أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل. قاتلهم الله أنى يؤفكون. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah ya bada nasara malam. Ya ƙara wa ilimi albarka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
عليكم السلام.
Muna ƙara yaban Allah, muna ƙara godiya a gare shi, maɗaukakin sarki, mahaliccin kowa, mahaliccin komai, alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Allah wanda yake da ni'imarsa ci duk abin da yake ingantacce mai albarka yake cika. Muna yabanka ya Allah, muna ƙara godiya gare ka. Gashi ka rayar da mu mun halarci wannan yini na ranar Juma'a, wanda ya kama ranar 12 ga wata na takwas, shine watan Sha'aban. Bana hijiran manzon Allah Annabi alaihi salatu wassalam tana da shekaru 1444. Ka nuna mana wannan Juma'a cike da farin ciki.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Da nasarori da kwanciyar hankali.
Alhamdulillah.
Da godiya gare ka ya Allah, wanda da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, wallahi tallahi daga Allah ne.
Tabbas.
Allah, muna yabanka, muna godiya gare ka. Makon da ya gabata da yawa mutane suna ɗar ɗar ɗar.
Allahu akbar. Tabbas.
Amma ikon Allah ni bana cikin masu ɗarɗar ɗin.
Allahu akbar.
Sai dai za ka yi mamaki yaya aka yi haka.
Allahu akbar.
Dalilin da aka yi haka, dahir na samu da tabbaci daga Alƙur'ani mai girma, littafin Allah, zancen Allah, wanda ya ce wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Madaukakin sarki Allah ya ce, manzo alaihi salatu wassalam, wanda shi ya zaɓa cikin halittarsa gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa, ya baiwa duniya bayani daga Allah ga dukkan talikai. Allahu rabbuna, Allah shine Ubangijinmu, dukkan talikai Ubangijinmu Allah. Allahu khaliqu kulli shay'in.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Allahu Allah khaliqu kulli shay'in, shine mahalicin kowane abu.
Tabbas.
Kai ka san wannan magana daga mahalicci take.
Allahu akbar.
Ba shakka, ba kokwanto, ba ta ba ya faɗa dangas. Allahu Allah khaliqu kulli shay'in, shine mahalicin kowane abu. Wa huwa, kuma shi Allah, ala kulli shay'in wakil, akan kowane abu Allah shine mai tsaronsa, shine mai kariya, shine wakili. Wa huwa ala kulli shay'in wakil. To jama'a, waye mahalicin kowa da komai?
Allah.
In ji wa?
Ji shi.
In ji Allah, kuma in ji mu talikan duka.
Allah ya kara ma lafiya.
Ba wani mahaukaci cikin talikai da zai zaci uwarsa ce ta kera shi.
Abadan la.
Ba wani mahaukaci cikin talikai da zai zaci babansa ne ya gina shi.
La.
To kaga duk talikai mun san Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shine mahalicin kowane abu. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, kuma Allah akan kowane abu shine mai tsaro. To sai Allah ya sa annabi ya gaya wa halittar nan tasa, ya ce: Wa qala rabbukum ud'uni.
Wa qala rabbukum.
Ya halittu duka, Ubangijinku Allah ya ce ud'uni, ku yi addu'a, ku roƙe ni. Jama'a, akwai wannan Alƙur'ani ga alarama ya karanta, kuma haka yake.
Tabbas.
Astajib lakum, zan amsa muku, ku roƙe ni. Ma'ana idan dai kun yarda ku roƙe ni, ni kuma alƙawarin da na muku zan amsa roƙon naku.
Allahu akbar.
To jama'a, duk wanda ya imani da Alƙur'ani, to idan mun yi addu'a kar mu dinga ɗar ɗar ɗar, don Allah ne ya sa mu yi, shi ya alƙawarin zai karɓa. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Tabbas Allah baya saba alƙawari.
Tabbas.
Ba shi ya ce mu roƙe shi zai amsa ba?
Shi ya ce.
To ya ce baya saba alƙawari.
إن الله لا يخلف الميعاد.
Lalle Allah baya saba alƙawari. Wa ya aiko ya zo duniya ya mana bayanin Alƙur'ani? Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya mana bayanin yadda za mu riƙa addu'a. Sai je ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba.
Allahu akbar.
Yace ku roƙi Allah, sanda za ku yi roƙon ku zama kun sakankance Allah zai amsa. To dan Allah ina ɗarɗar za ta shiga na?
Babu mana.
Sai mai shakkar Allah.
Subhanallah.
Sai mai shakkar Alƙur'ani. Shi ne bayan ya roƙi Allah zai sai to ko zai karɓa ko ba zai karɓa ba, can a gurinka kenan. Ni ma tabbata.
Amin.
Tunda Allah ya ce ku roƙe ni zan amsa muku, Mun roƙi mahaliccinmu, mun roƙi Allah mai cikakken ilimi, mun roƙi Allah mai cikakken iko, mun roƙi Allah wanda ba mai sa shi ba mai hana shi.
Gaskiya ne.
Mun roƙi Allah wanda ba ya saba alƙawari.
Allahu
Alƙawarin da ya mana, mun roƙe shi, ya ce zai amsa mana. Manzon da ya aiko, Annabi Muhammadu sadiqul masduqu, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ya ce to in kun tashi roƙon Allah, to ku roƙe shi ranku ya yadda cewa zai amsa.
Sallallahu alaihi
Dala yanzu wanda ya yarda da Allah, ya yarda da Alƙur'ani, ya yarda da fasarar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi, in zai yi addu'a ya yana ce to ko a karɓa ko ba a karɓa ba. To shi yasa na ce muku lokacin ni da na zo na yi ni makon da ya wuce, yanzu ni ba na ɗarɗar.
Allahu akbar.
Me dalilin da ba na ɗarɗar? Saboda na san Allah ya ce mu roƙe shi.
Tabbas.
Da ni da ku mun sani. Na tsaya a nan na ce jama'a, kafirai da fasikai da munafukai sun yi gayya, sun tare duniya suna ɓarna.
Allahu
Na ce jama'a, to ga dabara. Na ce mu roƙi Allah, shine maganin su.
Allahu akbar.
Na gaya muku an.
Allah ka sha faɗa, malam.
Na faɗa.
Ka sha faɗa.
Da na ce mu roƙi Allah, mun roƙa ko ba mu roƙa ba? Mun roƙa. Ya amsa ko bai amsa ba? Ya amsa mana.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wallahi sai da na tafi har Maka da Madina, muka tafi da Malam Bala Yusufu da Malam abin nan, mataimakin shugaban 'yan agaji na ƙasa, Alhaji Ibrahim Shu'aibu. Akwai ɗaya daga cikin
Malam Nasiru.
Wato da shugaban ƙungiya Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi. A gidanmu ma akwai wani, yawa, akwai Alhaji Aminu Kwastom wan Musa Malgaye.
Allahu akbar. Allah ji kansa.
Allah ya ji kansu.
Amin malam.
Dukkan al'ummar musulmi da suka koma ga Allah da imani, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin malam.
Sai na ce musu to ga ga mun zo gurin da Allah yake amsa addu'a
Tabbas.
bayan wa'yansu guraren cikin duniya, amma nan na kan gaba. Na ce to ga addu'ar da za mu yi dukkanmu. Na ce kun ga, wallahi tallahi ni dai ba san wanda za mu zaɓa ba, kuma ba ku sani ba, wanda za a zaɓen ma bai sani ba, wanda za su yi zaɓen ma ba su sani ba. Na ce amma Allah ya sani.
Allahu akbar. Tabbas.
To mu roƙi Allah, mu ce ya Allah ka ɗora mu akan daidai.
Amin.
Na ce mu ba mu da ɗan takara, ba mu da wani wanda za mu kira sunansa a wajen addu'ar, mu ce Allah ka ɗora mu akan daidai. Da suna nan da sun ba da shaida. To a Maka haka na gaya musu, a nan ma haka na gaya muku. Wannan bayanin da haka na yarda a zuciyata da bakina da aikina. To kun gani, Allah ya cika alkawari. Muka gama addu'o'inmu, muka gama ɗawafinmu, muka ta faɗan Allah ka ɗora mu akan daidai. Wanda ya sallama wa Allah al'amarinsa, yi tawakkali ga Allah, to Allah ya ishe mu. Wa man yatawakkal ala Allah.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. ومن يتوكل على
Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Wanda ya dogara da Allah, to shi Allah ya ishe shi.
Allahu akbar.
Allahu akbar, mun yi nasara. Jama'a, kowa mu je mu ƙara dogara ga Allah ga duk abin da muke so, mu san ba mai iya ba mu sai Allah. Duk abin da yake mana barazana, ba mai iya kare mu sai Allah. Wanda ya dogara da Allah, to Allah ya isar masa.
Ka gama lafiya.
Inna Allah balighu amrihi. Allah shine mai isar da al'amarinsa.
قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Kuma kar wani ya zaci al'amura za su haɗo cikin duniya kwaram su shammaci Allah bai sani ba. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah ce qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra.
لكل شيء
Tabbas Allah ya sanya wa komai wato ƙaddarar yadda zai faru.
Allahu akbar.
Ba wanda ya sai canja.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Allah ce inna tabbas mu kulla shay'in, kowane abu,
خلقناه بقدر.
Khalaqnahu, mun halitta shi, Bi qadar, da cikakken iko, mun ajiye shi akan kaddarar da muka aza shi.
بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Wa ma amruna, Allah ce al'amarin mu kuma bai kasance ba halitta ce yadda juyi zai zo ne, ya za a yi a ci nasara, ya za a yi suwana su faɗi. Kulla shay'in wa ma amruna, al'amarinmu bai kasance ba In mun ce kaza faru, to haka zai faru, kalamhin bilbas, kamar kyartawa gani kyat ya riga ya faru.
وما أمرنا إلا إلا واحدة. Allahu akbar.
Don kaga mutane suna hauka sun tsuguna wani guri wasu a ƙulla wayo, to jahilai ne fitik.
Subhanallah.
Allah ya mana tsari.
Jama'a, ko wanda ya jahilci ubangijinsa yana da ilimi. Zo da haka mun yi kalle-kalle na sharrin kafirai da sharrin fasikai da sharrin munafukai. Allah ka ba mu kariya daga sharrance-sharrancen su.
Amin malam.
In ba kafiri, fasiki, munafiki ba, waye ke rayuwa a cikin rashin alkawari? Ba su da alkawari. Kafiri ba alkawari, munafiki ba alkawari. Wataƙila wani ya ce, to yara yaran ko har manyan.
Amin.
Qatilu a'immatal kufri.
وقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Jama'a, musulunci ba addini ne da muna yin sa wani marar rabo da ya kafurta ko yake faɗan musuluncin ba kiransa bai yarda ba, munafiki ko rago mara ƙwazon addini, fasiki. To mu musulmi ba wanda ya isa ya buɗe mana ido a cikinsu. Yawa, balle ya gigita mu da farfaganda ko da kurari ko da muzurai, ba zai iya ba. Don menene? Mun samu gata daga Allah.
وقاتلوا أئمة الكفر.
Zaman duniya zama ne na gwagwarmaya, na aran gama, na yaƙi, amma yaƙin iri-iri ne. Wani yaƙin da ilimi, wani yaƙin da ƙarfin tuwo, wani yaƙin da kaifin takwabi, wani yaƙin da hikima da azanci na siyasa, wani yaƙin da wa'azi, wani yaƙin da ƙuri'a.
Haka ne. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ko ba a yaƙin neman zaɓe?
Ana yi.
To mu ɗauko na yanzu, na takwabi ne?
La.
Na me? Na neman cin zaɓe.
Haka ne malam.
To idan kafirai suka yi sahu suka ce to wannan yaƙin na cin zaɓe ne, ai yaƙin zaɓe. To sai Allah ce wa qatilu a'immatal kufri, ya ku musulmi, ku yaƙi shugabannin kafirci a matsayin zaɓen, in zaɓen ne ya taso.
Innahum la aymana lahum.
Kar su muku ƙarya da yaudara. Ce ya yi alkawarin kaza. Allah ce innahum, lalle su kafirai, lalle su munafukai, lalle su fasikai, ba su da alkawari, in ji Allah masanin zahiri masanin baɗini.
Allah.
Wa qatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum.
La'allahum yantahun.
Ku yaƙi shugabannin kafirci, innahum, tabbas su shugabannin kafirai ɗin nan, la aymana lahum, ba su da alkawari, in ji Allah masanin kowa masanin komai. To jama'a, a zo yaƙin zaɓe mu yi wasa bayan Ubangijinmu ya nuna kowane yaƙi ne ya taso to mu yi, to wannan na zaɓe ne.
Haka ne malam.
Wa qatilu a'immatal kufri, ku yaƙi shugabannin kafirci, innahum, lalle su shugabannin kafirci, kasu muku rantsuwar ƙarya, la aymana lahum, babu alƙawari a gurinsu. Idan kuka jefa ƙuri'a kuka tambaɗa musu ƙuri'a, mun ci su da yaƙi ko? To la'allahum yantahun.
Allah.
In kun yi haka za su hannu daga yi muku rashin kunya.
Allahu akbar. Ya ji dan mahaifa.
Jama'a, tsakanin kunya da rashin kunya, wanda ba ya da tarbiyya ya bar 'ya'yansa banza ɓarayi ne, ya bar 'ya'yansa banza 'yan fashi ne, ya bar haularsa mashaya, ya riƙa yin luwaɗi, yana maɗigo, ana kama shi.
La hawla wala quwwata. Subhanallah.
To shugabannin kiristocin duniya, idan aka ɗauko shugabannin kiristocin Ghana da shugabannin kiristocin London, waye shugaba? Na London ne shugaba. Idan aka ɗauko shugabannin kiristocin Najeriya, aka ɗauko shugabannin kiristocin Amerika, waye babba? Na Amurka ne. Haka ne ko ba haka ba? To bari mu ga kiran da kuka ji ina wa Amerikawa ku musulunta, Turawan Ingila ku musulunta, ku na gida na kusa da mu ku musulunta, kiristocin Najeriya. In dai kana son addinin da zai yi maka tarbiyya, ta raba ka da tsafi, ta raba ka da shirka kowace iri, ta raba ka da kafirci, ka samu tarbiyyar addininka, ta raba ka da shan giya, ka samu tarbiyyar addininka, ta raba ka da luwaɗi, ka samu tarbiyyar addinin da zai raba ka da mata ba za su maɗigo ba, to ku shigo musulunci. Shirka kafirci ce, Allah ya hana. Duk wanda yi shirka, ko da ya ce maka shi musulmi ne, to ya ridda, dan babu shirka a musulunci.
Babu.
Musulunci ya haramta ƙarya. Wanda ya sharara ƙarya, Annabi ya ce ba shi da imani, karantarwar musulunci. Wanda ya je luwaɗi mara imani ne a ƙa'idar musulunci. Wanda ya yi zina, wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min.
Allah.
Ba ta yadda za a yi mazinaci ya riƙa yin zina sanda yake zinar a ce yana da imani. Annabi ya ce daidai sanda yake zinar ba da imani. Kaga in ya mutu yana zina, ya shiga cikin marasa imani. Allah ka mana tsari.
Amin malam.
Jama'a, wannan ya ce kaji komai sai ya ce musulunci ne yake tarbiyyar tauhidi, yake tarbiyyar gaskiya, musulunci ne yake tarbiyyar hana shan giya, musulunci ne yake hana tarbiyyar zina, musulunci ne yake hana tarbiyyar luwaɗi, in ji Alhaji Sani. Na ce a ni Ƙur'ani na karanta, hadisi ni ba ni na faɗa ba, Allah ne. Jama'a, Alarama, zina a Islam haram, ji Allah.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Jama'a, wannan zancen waye? Sunan littafin da muka karanta me? Alƙur'anul Karim. A cikin Allah ce, ya ku talikai, wala taqrabu zina, kar ku yi kusa da zina. Ya ma a ce maka kar kai zina, ƙarfin umarni, ko kusa da zina kar ka yi. Yarumar musulmi, kar ku yi ko kusa da zina. Ba an hana ku haka kawai bane. Innahu, lalle shi zina, don a larabci zina namiji ne, a Hausa mace. To Alƙur'ani ƙur'anan arabiyyar balarabe ne, sai ce innahu, lalle shi zina, kana fahishatan, ya kasance wani mugun aiki, sunansa alfasha, wadda baka isa kai kai ɗaya ba sai ka shafa wa wani ƙazantar.
Subhanallah.
Waye isa ya zina shi ɗaya? In namiji ne sai da mazinaciya, mazinaci zai zina. Idan mace ce mazinaciya, sai da namiji za ta yi zina. Abin ya tsaya akan mutum ɗaya ko ya yaɗu?
Ya yaɗu, malam.
Innahu kana fahishatan, lalle zina ya zamanto wani irin zunubi ne mai fantsama, ya shafo mutane daban-daban. To wanda aka mata cikin zina ta haife yaron, yaron ne ya yi zina, masifar ta shafi yaron ɗa namiji ko mace, ko bata shafe shi ba? In yadda ya fi duniyar nan karatu ma naɗa shi limamin juma'a ba dama. To shi ya yi zinar. Innahu kana fahishatan, lalle zina wani irin zunubi ne wanda ya shafi wanda suka yi, ya shafi wanda bai yi ba. Wanda aka kama yarsa ta yi zina, shi ya zinar ko yar? Ta jefa wa gidan yabo ko suka? Ya shafi wanta, ya shafi ƙaninta, ya shafi babanta, ya shafi mahaifiyarta, kai ya shafi ƙabilarta ma. Wala taqrabu zina, ko kusa kar ku yi da zina. Ya al'ummar musulmi, innahu, lalle zina, kana fahishatan, ya zama alfasha ne, wani irin zunubi mai tarwatsa, ya taba wanda ya ji ya gani, ya taba wanda bai ji ba bai gani ba. Kai zina, Allah ce wasa asabila, ya munana ce hanyar da mutum yake bi zina ce, hanyar ta munana, in ji Allah. Allah ka kiyaye mu. Dala sai ka ce Alhaji Sani ne ya faɗa, a Allah ne ya hana musulmi zina. To sata fa?
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا، جزاء بما كسبا نكالا من الله، والله عزيز حكيم.
Sunan ɓarawo da larabci asariƙu, sunan ɓarauniya da larabci asariƙu.
Sariqat.
Asariƙa. Allah ya ce Wasariƙu, ɓarawo namiji, wasariƙatu, da ɓarauniya.
Wasariq. Wasariqatu.
Na ga dama an ƙara da mace, amma kai ɓarauniya kai ka san ba namiji ba ko? Da ɓarawo da ɓarauniya, wanda duk Iblis ya ɗauke ya ce suka je suka yi kuka kama su, barna ce a cikin al'umma. Faqta'u Aydiyahuma, ku yanke hannayensu.
Aydiyahum. Subhanallah.
Allah baya son zina. Idan kuka yanke hannayensu, alƙali aka kama, aka tabbatar da shaidun da Allah ya ce, aka yanke shari'a, aka zo taro aka yanke musu hannu. So wadda wata ta riƙa wucewa tana karkaɗa unguru, ya ringa ce bari dai sai dare ya zai kira ta. Sai aka ce to ga sunan an yanyanke musu hannu, sai ya ce Allah ya rufa mun asiri. Ha, ba dan ya ga an yanke wasu wane hannu ba da yayi.
Tun da ya ga hannun wani a ƙar, duk jarabarsa sai haɗe kayansa. Ya ce Allah To kaga nakalan.
Sariqat. Jaza'an bima kasaba.
Jaza'an sakamako ne.
Bima kasaba.
Abin da suka aikata na zina shi ya jawo yanke hannun ɓarawo, ya jawo yanke hannun ɓarauniya.
Nakalan min Allah.
Nakalan, azabar gani ga wani ta ishi na tsoron Allah wacce ta zo min Allah, daga Allah.
Allahu azizun hakim.
Wallahu azizun hakim. Allah mabuwayi ne gwani mai aje komai a inda nan ya dace a aje. To tun da ba lokaci, akwai gurin da Allah ya nuna 'yan luwaɗi sai da ya shalalle ku da garinsu ya tafi da shi sama, mala'iku suka kai shi, yi musu ta turawa upside down, ya damfara su a ƙasa. Ba yi wa 'yan luwaɗi haka ba, don Allah baya so. To na ce kara ka yi luwaɗi, to karka ce Alhaji Sani ya ce, Allah ya ce. Don a Alƙur'ani na karanta, kuma kun san haka ne.
Haka ne.
To shikenan. To ya kake ce kiristoci ne suke yi, har ma kace shugabanninsu? To ai ɗazu kun ce min kiristan Ghana na Ingila shine babba, kun ce kiristan Najeriya na Amerika ne babba. To Ingila, Amerika sun fitar da bayanai, an rubuta, an watsa a CNN, sun ce manya-manyan fada-fada na kiristoci sun yi wa maza fyaɗe, luwaɗi kenan, sun yi wa mata fyaɗe, zina kenan. Matan sukan ce su ba ruwansu da namiji sai mace ‘yar uwarsu, maɗigo ke can, ko ba haka ba? A Turai, Amerika akwai wannan a ɓoye ko a bayyane? CNN gidan talabijin ɗin Maka ne na Ingila, me addininsu?
Kiristanci.
To su suka ce an ɗaga coci, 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 coci duka an yi tallansu domin sun yi luwaɗi, sun yi zina, sun yi fyaɗe, an musu tara, sun sayar da coci sun biya, ji BBC.
Subhanallah.
Ko ba ta faɗa ba? To ko yaransu, manyanku na luwaɗi, manyanku na zina, manyanku na maɗigo. Zina ba kyau kuma maɗigo ba kyau. In kuna son tarbiyya, to ku shigo cikin musulunci.
Allahu Akbar.
Wani zai ce, to wa ya je Ingilan? Ya kai da ya gaya maka ka je Ingilan ka gani ne? A sun aiko jakadu Najeriya sun ce a yi auren jinsi.
Haka ne, ƙwarai kuwa.
Ko ba yi ba?
Sun yi, malam.
To har garin ku an zo. A lokacin ma ne na wa'azi na yaba wa kiristocin Najeriya albarkar zama da musulmi, suka ce ba su yadda ya auren jinsi ba, har da kiristoci a Najeriya ba su yadda ba.
Exactly. Ƙwarai. Haka ne, malam.
Na ce Allah ya buɗe muku ƙofa ku shigo. Ko ba yi ba?
An yi, malam.
Saboda haka magana ce wanda sai dai ka ce ka ji haushi, amma fa ka san gaskiya ce. Haka ne. To ni ko ba gaya muku wa ba mu nasara?
Allah.
Komai muka samu wa ke ba mu?
Allah.
Wa yake kare mu daga sharrin abokan gaba?
Allah.
Duk kariyar da muka samu ta duniya da ta lahira, wa yake mana?
Allah.
Wa muke roƙo ya kare mu daga bala'in duniya da lahira?
Allah.
Wa muke roƙo ya ba mu arzikin duniya da na lahira? Allah, Allah ne.
Allahu Akbar. Amin.
To ka sheji karo ya zai da mutum Alhaji Sani, inda ka annabi yanzu kai annabi ne, kai kuwa ka san hatsarin da ka fada ciki.
Ya sa kama da alkhairi.
Jama'a, waye cika makin annaba, shugaban manzanni?
Muhammad.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne, wanda duk yace akwai wani sako na musulunci bayan Allah ya rufe shi da zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kafiri ne. Ina ce rigima mu kenan da yan ɗariƙu, ina ce rigima mu kenan da Shi'a. To kawo aya. Annabi ne Ma kana Muhammad
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله، ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Ma kana Muhammad.
Kol wani ya zo kamo wani ya ce an mar wahayi, wanda ya hakan kafiri ne. In wani ya zauna cikin mutanen sai ce shi an mar wahayi, kafiri ne. Wanda ya yarda da wannan kafiri ne a shari'ar Allah, shari'ar musulunci. Don ku Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Al'adun banza, hankaka mai da ɗan wani naka, inda da wani zai kama ɗan wani ya ce ɗansa. Manzo Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo tara ana wannan baragada, wani managarci wai shi Zaid bin Haris, wanda Annabi na sansa. Shi Haris ɗin da Zaid ɗin, shi an kama shi a fagen daga ne, sai aka zo aka sayar da shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saye shi. Aka samu wani lokaci da babansa ya zo suka haɗu, sai Annabi ya ce, in kana so ka koma gidan babanka ka je can. Ya ce, wallahi in ka riƙe ni ina bawa ya fin koma gurin mahaifina.
Allahu akbar.
Saboda kyakkyawan riƙo.
Allahu akbar.
Saboda tausayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ne ya bashi tausayin, bil mu'minina raufur rahim. Manzo Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da masu imani, raufun, wani irin mai rangwame ne, tunda ba alif da lam. To kaga wani irin mai rangwame ne, kaga ba Allah ba ne. Rahim, wani irin mai tausayi ne, kaga tunda ba alif da lam, ba Allah ba ne. To duk masu rangwame da tausayin ba kaman manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To sai aka riƙa ce Zaid bin Muhammad, Zaid dan Muhammadu, suna nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya da ƙaryar ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai kasance uban ɗaya ba min rijalikum, daga 'ya'ya maza naku na wannan al'umma ta ƙarshe, al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ko ba a annabi ya mace, balle annabi ya haifi ɗa ya ta girma, tun ana ce mar gulam ko sabi, gulam shab kaza, har ya girma a koma ana kira su arrajul. Allah ya ce annabi ba zai haifi ɗan da zai kai a kira shi arrajul ba, balle ku zaci zai gaji annabci.
Walakin Rasulullah.
Walakin sai dai shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullahi, manzon Allah ne, Wa
Khatam. Tamanna.
khataman nabiyyin, kuma shine cikamakin annaba, daga gare shi an rufe ƙofar annabci.
Allahu akbar.
Ba wanda za a ce mar annabi bayan annabi sallallahu alaihi wasallam.
Tabbas. Saka ma da alkhairi.
Saboda haka jama'a, a kiyaye su da baka.
Gaskiya ne.
Alhaji Sani ya ce za a yi kaza, aka yi. Ya ce corona ba daidai ba ce, aka zazzage shi, ta zo aka yi. Ya yi kaza aka yi. Ba ni ne na yi ba, Allah ne. Kuma Allah da ya yi ba shawara ya yi da ni ko wani ba.
Allahu akbar.
Amma ga dalili, Allah ne ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku Allah ya ce ud'uni, ku yi addu'a ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. Allah in yi alƙawari, inna Allah la yukhliful mi'ad. Jama'a, mun roƙi Allah, ya alƙawarin mun roƙa zai amsa.
Yayi.
To da ni Alhaji Muhammadu Sani ɗan Alhaji Yahaya Jingir, da kai da ke da ku da mu da muka yi addu'an nan, Dama ya mana alkawarin zai ansa. To idan ya ansa, sai ya ce Alhaji Sani shi ɗaya? To dukanmu ne.
Allahu Akbar.
Dukanmu muka yi addu'ar, dukanmu Allah ya amsa wa alkawarin, muka ce Allah ka ɗora mu akan daidai. Saboda haka har ana washe gari ban gama matsaya ba. In na dubi gwani na a zuci, yardajje a guri na, yardajje ni ma a gunsa, Waziri Adamawa Alhaji Abubakar
Alhaji Abubakar. Atiku.
Atiku Abubakar, sai ce wannan masoyi nawa ko zai ya samu ƙuri'a ne, sai ga inyamur kusa da shi.
Allahu Allahu Akbar. Na ji kan mahaifanka ma.
Ni kuma na san a halin inyamuri su suka kashe Sardauna.
Tabbas.
Ba na son su kashe Atiku.
Allah.
Su suka kashe Tafawa Balewa, ba na son su kashe Atiku. Su suka kashe Akintola, ba na son su kashe Atiku. Inyamuri na da wancan tarihin ko ni na ce?
Yana da shi.
Yana da shi.
Exactly.
Daidai ne in ɗauki wanda nake gani da daraja in manna masa kusa, in ce ku je ku yi mulki tare?
La.
Sai in ce kai, bana yi wannan kasada ban Allah yadda ba zan yarda da wannan ba. Sai in dawo in duba Ahmad Bola Tinubu, sai in ce to bari in zaɓe Ahmad Bola Tinubu. Sai in ce to gashi ɗan siyasa waɗansu wata Allah suna son sa ko ba sa son sa, sun zo sun ce min shi ma ɗan Boko Haram ne. Na ce Boko Haram? Na ce to banda Muhammadu Sani da Alhaji Hayati. To a lokacin dan Allah ina za sa gaba kai tsaye? Dole in tsaya ina ce Allah ka ɗora mu akan daidai. Na san kuma Allah baya saba alƙawari. Sai masu goyon bayan Ahmad Bola Tinubu suka turo mataimakin shugaban abin nan maje kakakin majalisa, ya ce muna roƙo da Allah ka mana addu'a a zaɓi Ahmad Bola Tinubu. Na ce an ina son Ahmad Bola Tinubu, amma ina tsoro an ce mataimakinsa Boko Haram ne, ni ba zan zaɓi Boko Haram ba.
Allahu Akbar.
Sai ce ƙarya ne, yarfa ne na 'yan siyasa, zan kawo maka shi. Na ce to maza ku kawo shi kafin mu ba da sanarwa.
Allahu Akbar. Ya Sheikh. Allahu Akbar. La hawla wala quwwata.
Malam, bayan na zo na tara 'yan izala, an haɗu, na ce jama'a zan wato mai son Muslim Muslim ya faɗa, mai son Atiku ya faɗa, mai son Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa, mai son Al-Mustapha ya faɗa, mai son wane ya faɗa, mai son wane ya faɗa. Na ce dukanmu da ni da ko muna da 'yanci. Ala aka yi ta faɗa, aka yi ta faɗa, masu son Muslim Muslim iri na ya zamanto a demokaradiyyar gurin an kada mu a taron izala. Masu son wato Wazirin Adamawa suka ci ƙuri'a 70 da wajen huɗu da uku ko da wajen huɗu ɗin kenan da uku ko.
Haka ne, Sheikh.
Ni kuma da hankali na na kan Muslim Muslim, ina so in ɗauke su, ina tsoro na Boko Haram. To wanda kuma suka yarda da Bola Tinubu ɗin sai zama ko 19 ne?
13.
13. Kasan da demokradiyya ne an kada mu.
Tuni.
Ko a taron izala. Shikenan sai na tashi, kafin mu tashi za a je sai da safe aka ce to idan an je an yi shawara Abin da ka yanke kuma za mu zo mu ji. Da na zo sai na tarar da mataimakin Ahmad Bola Tinubu da
Alhaji Ahmad Maji.
Da Maji da sauransu sun zo, ce ga shi na kawo Kasim ko Shatima Qasim.
Shatima.
Ya zo muka gaisa da shi, ya ce, kai ne Shatima Qasim? Ya ce ya yi ban, ya ce "Ah," nan ce ban san ka sosai ba. Ya ce a lalle ba mu taɓa zama ban da ran da muka zo neman ƙuri'a da sauransu. Ya na ce to mun yi magana da Maje, yana ce in zaɓe ka, amma ni an gaya min kai kana Boko Haram.
Allahu Akbar. Allahu.
Na ce saboda haka
Amin.
nake titir-titir kar in je garin ɗauko musulun can ƙasa Boko Haram na kwance. Sai ce ta ai wannan bari yi ma bayani. Na ce ka gani nan ni a Borno na yi karatu, Madrasatu Dirasatul Islamiyya Al'aliya, cikin makarantun da na yi akwai wannan wacce take layin gidan Shehun Borno yadda ake kira Lamusla. Sai ce to ai makarantar taku gidan babana na kallanta ne.
Ikon Allah.
Ya ce babana malami ne na musulunci, kakana malami ne na musulunci. Ya jayo min ayoyin Alkur'ani ya fasarta.
Ikon Allah.
Sai ce bari in baka awo. Ya ce 1980 kaza an yi shirin za a sake wa masallacin Juma'a Ƙofar Shehu gini na zamani, a bunƙasa shi tause. Ya ce aka taru duk yawan dukiyoyin Barna da sauransu, tititir tititir ba a gama ba. Ya ce sai Allah ya bani gwamna. Ya ce sai na ɗauki biliyan da rabi, na ce a gina masallacin Ƙofar Shehu. Ya ce amma na san ai ka sani shi Boko Haram rushe masallaci yake, ni kuma ginawa na yi.
Allah.
Eh, na ce lalle na yadda. Jama'a, tsakanin ginawa da rusawa me Boko Haram yake yi?
Rusawa.
Masallacin nan ma shaida ne. Suna karatu ana suka zo suka sako makami.
Allahu Akbar. Allah. Amin.
Suka kashe mana mutane.
Allah sarki.
Boko Haram. Muka roƙi Allah ya halaka su. Daga ran da suka harbi masallacin nan kwana 3 duk aka kama su aka kashe su.
Allahu Akbar.
Ya ce to ni ginawa na yi, ka san kuma Boko Haram rushewa suke? Na ce a na sani. Na ce mutanen da suka shiga masallacin Kano na Juma'a mai shekaru aru-aru, suka ɗauki bindiga, suka sa kaya mai kama da na musulmi, watakila jagororin Inyamurai ne, ratatatatata suka ta kisan musulmi a Kano. Na ce na san Boko Haram masu kisan masallaci ne.
Tabbas.
Sun harbe ni a masallaci, Allah ya tsare ni.
Ƙwarai.
Allah ya kinkimi zunubin 'yan uwana da suka kashe ya lafta a kan.
Allahu Akbar.
Yace sun kashe mana mutane a masallacin sarkin Kano, masallacin Juma'a na Kano, wanda duk masallacin da yake Kanan a yanzu wannan ya girme shi.
Haka ne.
Sai ce to ni kuma ginawa ne. Ya ce na biyu, Profeso Baba Gana Umara Zulum, ya ce baya da ko kwabo. Sai na leƙa gurin da yake aiki a gwamnati, sai na tara mai gaskiya ne.
Allah.
Ya ce ni ne na ce masa zo ka tsaya, yaro na ne.
Allah.
Ya ce to da Allah ya sa ya zo, tun da ake yaƙin Boko Haram ba su taɓa samun gwamna da ya riƙe wa 'yan Boko Haram wuya kamar Profeso Baba Gana Umara Zulum ba. Na ce "Ai, na san haka." Na ce gwani na ma General Muhammadu Buhari ya gaya wa duniya Baba Gana Umara Zulum Profeso na Allah ne.
Gaskiya ne.
Ni ɗaya na ji jama'a ko ma kun ji? Ya ce to yaro na ne. Ya ce in ka ga almajiri da kyau, to malamin da kyau.
Allah.
Na ce to na gamsu, yi tafiya ku tashi.
Allahu Akbar.
Sassafe zan ce a jiya kira malam Sa'idu Hassan Jingir, Wazirin Sidiqin.
Ina na biyun? Allah ya dawo da shi. Wato na ce ku kira min shugaba Malam Nasu da sassafe, ku kira min deputy director, tunda director yana Gombe, ku kira min wane, ku kira min wane. An yi haka ko ba a yi ba? Da yake a Izala da in kana neman na kan gaba a da'a, to kafin ka wuce Malam Sa'idu sai ya ɗau na ɗaya. Da sassafe sai ga su gaba ɗaya a zauren gidan da nake. Suka taru suka ce an ce mu zo da sassafe. Na ce eh, ni ne. Na ce ku zo. Na ce to, na yi bismillah, na yi salatin Annabi, na yi addu'o'in alheri ga magabatanmu da suka mana tarbiyyar musulunci. Na ce Allah ya haɗa mu a gidan aljanna Firdaus da rahama tasa gaba ɗaya, mu yi wa junan mu barka barka.
Amin.
Ya ce to, dalilin da na kira ku yau, in Allah ya yarda zan gaya muku matsayata.
Allahu akbar.
Dama jiya kun san na ce ban yi matsaya ba tukuna ko? Na ce to, yau zan gaya muku in Allah ya yarda. Ku tashi ku tafi, in na zo na faɗa, mai bi na ya bi ni, wanda ba zai bi ni ba ya kama gabansa. Ma sai na gaya muku haka, ma Bala Yusuf na gaya muku haka, Mala Ibrahim Shu'aibu na gaya muku haka, ma Rabi'u Musa na gaya muku haka. Na minti 3 kafin in gaya muku, ina faɗa na tashi na shiga gidan da nake.
Allahu akbar.
Na ce ku saurare ni, zan je in ba da sanarwa. Wani mutum ya sai Allah ya laukata masa wata magana, ce masu gudu su gudu. Da na zo sai na je na fantsama, na samu matsaya a lokacin ko ban samu ba? Sai na ce jama'a, ina kiran ku da sunan Allah, ya al'ummar musulmi, mu zaɓi wato Muslim Muslim ticket. Shugaban ƙasar Najeriya ya zama musulmi, mataimakinsa musulmi. Na ce mu fito ta Sakkwatawa hoha mu faɗa haka ne ko ba haka ba? To sai masu gudun suka gudu, sai na namu ya namu suka biyo mu. Sai na ce mu je mu jefa. Na dinga kira tun daga Najeriya har Maka,
Allah. Gaskiya.
tun daga fada sarkin musulmi har masu unguwanni,
Allah.
tun daga shugaban ƙasa Buhari har talakawa. Na ce ku zo mu zaɓi Muslim Muslim ticket. Na kira kiristocin Najeriya, na ce ku biya bashi, ni na san ku ba musulmi ba ne, ku zaɓi Muslim Muslim ticket, muna bin ku bashi. Na kira Obasanjo, na ce ka zaɓi Muslim Muslim ticket, ka shekara 8 kana mulki a Najeriya da ƙuri'un miliyoyin musulmi, to ranar biyan bashi ya zo. Obasanjo, zaɓi Muslim Muslim ticket, shawara ta musulunci daga Alhaji Muhammadu Sani ɗan Alhaji Yahaya Jingir. Duk wannan na faɗa ko ban faɗa ba?
Ka faɗa malam. Tabbas.
Na ce Alhaji Ahmad Bola Tinubu, ka zaɓi Muslim Muslim, ba don ka tsaya ba, ka zaɓa don Allah, sai ka samu lada in ka ci kuma ka jagoranci ƙasa. Na ce Alhaji Atiku Abubakar, ka zaɓi Muslim Muslim ticket, ya fi maka wannan makamin, don mu bauta wa Allah da addinin Allah. Allah ya halitta duniya da lahira. Wa ma khalaqatul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kuma ban halitta jinsin aljani da jinsin mutum don komai ba, ma'ana illa liya'budun, sai don su kadaita ni da ibada da addinin Allah. Inna dina inda Allahi al-Islam. Shugabannin ƙasar nan na siyasa daban-daban, waye ban kira ba?
Duk ka kira su, malam.
Na kira musulmin, na kira wanda ba musulmin ba. To kun san dai Allah ne mai bada imani, Allah ne mai bada fahimta. Wallahi ba dan haka ba, da sai ka ce a musulmi ba wanda ba zai ansa ba. Dan duk musulmi in ka ce masa ya al'ummar musulmi, sai ya taho. Sai ka ce zaɓi musulunci, da Allah zaton mu wani ya ce a dab an yi abin faɗa. Allah ya kiyaye mu. Wasu Wasu sun yi abin faɗa, a ce wani ma yana buɗe Alƙur'ani yana tafsiri, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba 10 ba, aka ce ku zo mu zaɓi musulunci, suka ce a'a.
Wasu.
Ina kuka yi? Suka ce Atiku. Wani suka ce a'a. Ina kuka yi? Suka ce Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. A'a. Ina kuka yi? Suka ce Al Mustapha. Wani ina kuka yi? Suka ce Obi.
Subhanallah.
Ko ba yi ba? To an yi yunwa fa, halin kowa ya fito. Wani ya ce a kunna fitila a haska wuta, ana rabo a duhu, a kunna wuta a gana mai rabon. Ya ce aka a kunna, ku tsaya an ƙara muku.
Ya yi zalunci kenan.
Ya yarda da kansa. To shugaban INEC ɗin jihar Filato kenan, ya ga Muslim Muslim ta ci. Sai unguwar da suke gurin zaɓen gaba ɗaya, mutanen da aka jefa 8,000, sai kawo ƙuri'a ya ce ga 30,000 ya ba su, wanda ba a jefa ba kenan.
La haula wala
To a cikin act na zaɓe a Najeriya akwai kawo ƙuri'un da ba a jefa ba a haɗa su a lissafi.
A'a, malam.
To shugaban INEC na ƙasa, wakilinka na Filatu, gurin da aka jefa ƙuri'a 8,000 ga jam'iyyu daban-daban, akwai Muslim Muslim, akwai PDP, akwai sauran. 8,000 ne a gurin, sai ya kawo 30,000, ya ce wa mutanen su zo. Sai mutanen ejen suka ce "Ah, ka ga 8,000 ne aka jefa, an ce a dokar ku idan aka yi ƙari ko na ɗaya ne za a soke."
Haka ne.
Soke su. Sai ya ce a musu ragi, ku je ku kawo dubu goma sha kaza kawai. Mahaukacin ɗan INEC, in ka yi a ɓoye, to shugaban INEC na ƙasa kaji, shugaban DSS na ƙasa kaji, shugaban ƙasa Buhari kaji, shugaban 'yan sanda kaji, shugaban INEC ana ce a buɗa a ga ƙuri'ar, ya ce ku tsaya a ƙara muku. Haka kuka rubuta a riƙa yin zaɓen? Ya yi hakan ko bai yi ba? To kaga kowa a filinsa in ya faɗi magana mai kyau, in an zo aka samu munasaba, to kanana ta ba komai. Alhaji Muhammadu Shata ya ce muna ji, muna gani, muna kuma saurare. Muna ji, muna gani, muna kuma saurare.
Gaskiya.
In dai a jihar Filato ƙuri'ar ƙarya ce cin zaɓe, to gwamnati ga ku ga Allah.
Allahu akbar.
Kun ji ɗaya? To muna bin gwamna Lalong bashi kan ta ce kar a zaɓe shi shekara 8 da ta wuce. Na ce muku mu zaɓe shi, mu a gurinmu mu musulmi ya fi mana jan, don a mulkin jan rana ɗaya an yanka mana saurayi 603 a Jos. To don me za mu zaɓe shi? Na ce kai, mulkin kafirci ba kyau. Wannan yin gwamna ne saboda.
Addinin ka daban da mutum, sai ka yanka mutum 800, ai 603. Dariye kuwa da ya tono yaƙi a Filato, inda wani gwamnan ba Dariye ba, mutum ya tashi ya faɗa. Wa ya tono yaƙi a Najeriya, a Filato? Wa Obasanjo, tsakin kuka da ranaka, ya ce ya sauke shi. Tsakin kuka da ranaka, ba Dariye ya sauke ba ne?
Shi ya sauke, malam.
Sharrin Dariye, yaƙin da aka yi, ‘yan ƙididdiga iya wanda suka gane sun ce an kashe ɗan adam a Filato sanadin yaƙin nuna bambanci da kabilanci, an kashe mutum 50,000 da kaza lokacin yaƙinsu. Wayannan ne za a zaɓa? A zaɓi wayannan? Wallahi ni duk da yake Kiristoci ne ga sunan, ba zan tara su a kwandon zubar ba. Wallahi ni a gona gara Lalong da su.
Gaskiya ne.
Ko ba?
Ko ba haka, malam.
To ku je ku nemo mana Lalong tasa ya gama, amma ba a faɗa a Filato, ko ana yi? Da wanda suke kashe mutane da wanda ba a yi, wanne muka fi so?
Wanda ba a kashe mutane, malam.
To na ba ku aiki, ku je ku nemo mun sunan wanda ya ce a zaɓa. Kuna ji? Amma fa gari ya waye, tsoro ya yaye. Mun ci wakilin Majalisar Dokokin Najeriya da Muslim Muslim ticket a Jos da Basa.
Exactly. Ƙwarai.
Haka ne? Mun ci senator da Muslim Muslim a ƙananan hukumomi guda Shida.
shida.
Sai shugaban zaɓen ya ce wai an fusge takardar a hannunsa an gudu. Ya rasa inda zai yi wawa idan ya fita, sai ce to inconclusive da kansa ba. Washe gari sai ya ce an kayar da masu tsayuwa da Muslim Muslim da ƙuri'a 8,000, da aka sake kwana
Da ɗari.
An kayar da su da 800, da aka kwana sai ce an kayar da su da 20,000. Shi ɗaya fa. Kai, yau na tuna Shata. Ya kira wani mutum ya ce to mutum da ya ce maka ya ce eh, ya ce a'a, ya sake ce eh, ya ce a'a, ya ce kai, wannan mutum da ƙarya yake. Akwai a waƙoƙin Shata ko babu? To ko Shata ma ya ce wannan mutum da ƙarya yake, ya ce an ci da 800, ya dawo ya ce an ci da 20,000, ya dawo ya ce inconclusive. Wannan mutum da ƙarya yake. Haka ne? Da mu ga wanda Jang ya tsayar, da wanda Dariye ya tsayar, da wanda Lalong ya tsayar, mu Musulmi wanne za mu fi amincewa da shi?
Wanda Lalong ya tsayar.
Don me? Don muna son lafiya da zaman lafiya.
Haka ne, malam.
Amma ya addinin su duk ɗaya.
Haka ne.
Haka ne? To jama'a, a je a bincike wanda ya tsayar ɗin, ku gaya masa da shi da Lalong ɗin, ba za mu sake yadda da kasada ba, sai sun gaya mana me za su ba mu.
Allahu akbar.
Ko mu shiga da dididididi. Ku fito a yi gaskiya. In kuna son mu, ku faɗa abin da za ku ba mu. In ba kwa son mu, in mun wacika mun wacika muka ga inda Musulmi ya fito ko ba da ƙarfi, zan gaya muku.
Allah.
Yawwa. Ana son ƙuri'ar mu, tunda kun yi aiki na zaman lafiya Filato. To, da ku da ɗan Muslim Muslim na Abuja da na nan, ku haɗa baki a gaya mana mai za ku ba mu.
Mun gaji da cuta.
Allahu akbar.
Yawwa, mun gaji da cuta.
Allah.
Yawwa. Za ku zaɓi wakilin Dariye saboda ba ma son Dariye ne ko ya yi yaƙi ne?
Ya yi yaƙi.
Za ku zaɓi wakilin Jan saboda ba ma son Jan ne ko dan ya kakkashe mutane ne?
Ya kashe mutane.
To waye zai yarda da mai kashe shi? Idan muka zaɓa guda biyun, muka ga dasu, muka ga na Lalong, wanne za mu zaɓa? Saboda haka kawai ko dan an yi zaman lafiya. Wane ne? Akwai wani mawaƙi, shi ma zan faɗi nasa. Mai wada ne ko ya suru, ya ce lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ki.
Allah, gaskiya ne.
Tun da ya zo aka zaman lafiya, to ba ma fushi da shi.
Haka ne.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
La yanhakumullah.
Addinin Musulunci yana cikin Alƙur'ani. Ba abin da Allah bai sani ba. Ya san za a zauna da musulmi da wanda ba musulmi ba a ƙasar Allah.
Tabbas.
Ya ware mana miyagun kafirai, kar mu yarda da su.
Allah akbar.
Ya ware mana wa'anda su da aka zo yaƙar musulmi ba su yarda sun yaƙe mu ba.
Allahu akbar.
Sai Allah ya ce la yanhakumullahu, ya al'umar musulmi, al'umar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah bai hana ku ba, anil ladina lam yuqatilukum fid din, da kafiran da ba su yaƙe ku akan addinin Musulunci ba, ba su yaƙe ku akan kuna sallah ba, to Allah bai hana ku.
lam yuqatilu Na'am. Walam yukhriju.
Wa lam yukhrijukum min diyarikum, kafiran da ba su fitar da ku daga gidaddajin ku ba.
Tabarruhum wa tuqsitu.
Na taɓa Zazzaganci, kafiran da ba su fitar da ku daga gidajen ku ba.
Allahu akbar. An tabarruhum wa tuqsitu.
Allah bai hana ku an tabarruhum, ku musu kirki ba.
Allah wa tuqsitu.
Wa tuqsidu ilayhim, ku musu adalci.
Inna Allah yuhibbul muqsitin.
To da wayancan biyan da Lalong, wanne ne bai yaƙe mu ba? Wanne ne bai fidda mu daga gidajen mu ba?
La la.
Dariye fa?
Ya fita ya.
Ya Jan fa?
Ya fita.
To kun ji.
Ya sa kamar.
To mun ya kan ba ma son su ne? Hali ne, mugun hali ne. Duk da barnar da Dariye ya mana, da na ga ya wahala, suka zo wani lokaci suka tsaya da shi da Jan, sai na ce kai, mutanenmu na garin na mai dankalin ba ƙofar ba jama'a, Mangu.
Mangu.
Na ce mutanen Mangu da can, in kun taro, na ce ku jefawa Dare, ya fi mana Jan. Na taɓa faɗa kuma ya ci.
Sanat.
Ba shi yasa ya sanar ba. Ni ba na faɗa da mutum, ina faɗa da mugun hali ne.
Allah. Allahu akbar.
Da na ga ya san shi dan wani tsakani, ya ce mutanenmu na can ku kada su Jan, ku ba Dare, gara shi da Jan.
La hawla wala quwwata illa billah.
Muka kuma yi ƙuri'a muka kada su, ko ba haka ba? To ya al'ummar musulmi, wanda ya yarda Musulunci gaskiya ne, ku daina son kafirai.
Allahu akbar.
Kaga mutum idansa ya rufe, wai yana son Dare, idansa ya rufe, wai yana son Jan. Kai, sun mana rashin kunya wallahi. Wani dogon wawa ya zo rantsuwa da sunan Allah, ya ce idan abin da yake faɗa na ɗa'a ba gaskiya ba ne, kar Allah ya bashi aljanna. Subhanallah. Sai kawai muka zo yana ɗiban shinkafa da abin nan, yana bin mutane wa'aza a yaƙi musulun musulun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ka daina sallah kenan, ka daina musuluncin kenan. Ciki mai haifa haife. Sai muka zo wanda ya wa Musulunci tawaye, Ba yawa Alhaji Sani ba. Wa sunan addinin Allah? Inna dina inda Allahi al-Islam, in ji Allah.
Allahu akbar.
Sai ce a yaƙi musulun musulun.
La hawla wala quwwata illa billah.
Bayan ya yi rantsuwar ƙarya. Wannan shi da ya zo ya yi siyasa a Jos a gurin musulmi. To mutum ya yi ƙarya. Sai dan ya tuba, in ya tuban kuma sai dan Allah ya mantar da zuciyoyinmu. Amma mun gwada mun gani. Ka zaɓi mutum shekara 16.
Allahu akbar.
Ka zo ka ce zo mu yi musulunci, ya ce shi ban da shi, amma a ɓoye.
Inna lillahi. La hawla wala
Ya yi rantsuwa kuma. To ya in mu ka burge mu, ka mana wayo, amma wallahi baka wa Allah wayo ba.
Allahu akbar.
Ya tona maka asiri, mun ji.
Allahu akbar.
Amin.
Amin.
Kai, mun yi kallon 'yan siyasar banza a Jos. Sai ka zaɓi mutum ya je ya ci galla, ya sha daɗi kenan.
Allah.
In ya dawo sai shiga gidan rediyo ya dinga zagin ka.
Allah sarki.
Sai ya kira kansu ulama, sai danna mana a sha.
Allahu akbar.
An ya fi so kam, sai dai in kuna son su kumanta.
Amin.
Ai haka ko ba yi ba? Ta kifi na ganin kame jar koma.
Allahu akbar.
Ku kara min ruwa. Ya jama'a, Kiristoci Allah ya tona musu asiri. Waɗanne wanda ba sa son Najeriya ta ci gaba.
Haka ne, malam.
Yaran oka ne kowa. Ina da ɗan wani sango ne, me ake ce ma? Peter Obi. Yaransa suka dinga ƙarya a ƙasashen Turai. To, musulmi sun sa su a gaba, ana kashe su, sun fi kowa yawa a Najeriya. Sai aka zo mai kira da sunan Allah, na ɗaga tutar musulunci.
Allahu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Mai kira na ce inna dina inda Allahi al-Islam. Wanda ya da shi musulmi ne, ku zo mu zaɓi Muslim Muslim ticket.
Allah.
Yawa irin ma'yancan suka ce, wayansu suka kwashe mana ƙuri'u, suka ce su kabilancin Atiku za su yi, wasu suka ce kabilancin Kwankwaso za su yi. Muka ce a ku dawo mu bi musulunci, Kwankwason ma musulmi ne, Atikun ma musulmi ne. Na fi kusan Atiku tunda na ƙi yadda a mannamar in ya murya karshi, na fi kusansa. To jama'a, kiristocin da suke cewa suna da ƙuri'a, Ahmad Bola Tinubu a tutar musulunci, Muslim Muslim ticket, ya ci nawa?
8,100,000.
Miliyan 8 da ‘yan kai. Haka ne? Me addinin Ahmad Bola Tinubu?
Musulunci.
Me yasa Kiristoci suka kishi?
Saboda musulunci.
Yawa, ya ci miliyan 8 da ‘yan kai, duk da ƙin da suka mar.
Allah.
Kun ji ɗaya? Me addinin Atiku?
Musulunci.
Ya ci nawa?
6 miliyan.
Miliyan 6.
Ɗan kai.
Inyamurai sun zaɓa Atiku?
La, ba zaɓe shi ba.
Me yasa suka ƙi shi?
Saboda musulunci.
Yawa, kafiran Yarabawa sun zaɓa Atiku?
Ba zaɓe.
Me yasa suka ƙi shi?
Saboda musulunci.
Munafukan Hausawa sun zaɓe shi? Ba su zaɓi Musulun Musulun ba, ba su zaɓe shi ba. Me suka ƙi?
Musulunci.
Ya ci nawa?
Miliyan 6.
To ɗauko miliyan 6n musulmi ka haɗa da miliyan 8 ɗin musulmi.
Allah.
Nawa?
La haula wala
14. Takwas.
Yan kai ɗin masu gina.
Takwas shida. To ko gwanayen lissafi, na bar muku yan kan. Takwas shida. Ƙuri'ar musulmi ko? Ku ɗauko ƙuri'ar Alhaji Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso nawa? Ku ƙara akan 14, 15 da rabi. To yan fiti-fitin ku haɗa ku ce mun 16.
16 ma.
16. To ƙuri'ar Peter Obi da sauran Kiristocin Inyamurai da Inyamuran Arewa da Inyamuran Hausawa da Inyamuran Fulani da Inyamuran Shi'a, haɗa mun su gaba ɗaya a Najeriya, miliyan nawa? Mun ninka su nawa?
Allah.
To ina ƙaryar Kiristoci ne da yawa a Najeriya? Allah ya tona musu asiri. Ina ƙaryar munafukan Hausawa? Allah ya tona musu asiri. Ina ƙaryar munafukan Yarabawa? Allah ya tona musu asiri.
وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Wasu wani abu mamaki, wallahi a cikin Kiristoci akwai wanda suka zaɓi Muslim Muslim. A Kiristoci akwai, amma ni na san a labari mutanen Kanci, wannan gwanin Lalon ɗin, kabilarsa kaf Muslim Muslim suka yi. A je a bincika.
Ikon Allah. Ikon Allah.
To kai da kake tsakiyar musulmi, ɗan Zangon Kataf, ɗan Riyom, ɗan Lantan, da kace a duniya ba wanda kake ki irin musulmi, kana cikin musulmi, wa kake so? Ya ce Peter Obi. Dan me? Ya ce dan kafirci. Wani mugun sakatare da ya taɓa yi a zamanin wani shugaba musulmi mai sunan Carki, Char menene, Carki, Carki ko me, wai shi Carkin ba sai na cewa wai su za su nuna wa musulmi ƙarfin Kiristanci. Me ƙarfin da za ka yi? Ya ce ai shi yana Kiristanci ne saboda ya shiga aljanna. Jama'a, shugabannin can da suke luwaɗi yan aljanna ne? Na musulmi ne ko na Kiristoci? To kai Carki, ɗan luwaɗi ba shiga aljanna. Masu fyaɗe, masu auren jinsi, ina su ina aljanna? To kai Carki, masu auren jinsi ba sa shiga aljanna, kai wahala banza.
Allahu akbar.
Ba aljanna a gun da kake ɗin. Shugabannin ku ɗan auren jinsi, shugabannin ku ɗan luwaɗi, shugabannin ku ɗan maɗigo a ƙasar Turai. To su ma yana suka shiga balle kai?
Ashe.
Wai har yana kiran sunan aljanna. To gwaninmu na Musulun Musulun, jama'a, mun yadda ya dawo ya ɗauko irin Carkin na ya ce shine sakatare?
Malam.
Duka su sun ce ban da musulunci.
Gaskiya.
Wallahi in ka ga Bayaraben da yake neman ran Tinubu, Kiristan Bayarabe, ba za ka yi tsammani ba.
Allah sai. Haka ne, malam.
Har da wanda ya taɓa ce kai ne Attorney General, har da wanda ya ɗauko ya ba Buhari ya ce ya maka mataimaki, ya ce baya son Tinubu, baya son musulunci, don cin amanar wayan Kiristocin da ba masu kyau ba. Ko ba yi ba? Sun ci amana ko ba su ci ba?
Sun ci amana ma.
Bai cin amana za a zaɓa. Allah ya tona musu asiri. Ga gidanka, ga na musulmi, ka ce kai Inyamuri ne. Kuma wallahi dukansu idan Inyamurai suka tada tsiya a Anambra, idan Carkin ya je,
Kashe shi da su.
Idan munafikin Banufan can da muka daina jin sunansa, in ya je garin Inyamurai suna rawar tsafi, billahi lazi yanka shi za su.
Allahu akbar.
Yana ce shi Kirista ne, sai ce Kirista mai ba wuce ne kai, mu ma ba ma son sa tunda ya ce baya son mu. Albadi'u azlam. Don musulmin Najeriya nan aka zo cikin tsakiyar rigima, muna ji muna gani, shugabanninmu na musulmi Suka ce to a mulkin soja sun yarda a ba Gawa ya riƙe Najeriya, ya riƙe shekara 9.
Haka ake.
Musulmi ne shi? Da shi da babansa aka ba su guri a majalisar birnin Zazzau. Shi musulmi ne? Amma 'yan Filaton Kiristocin sun ci amana. Ko shi ma Gawan ba ɗan Filatan ba ne?
Ɗan Plato.
Ko ɗan Gawan ma ba kwa yi mana alkunya ba?
Allah ya kara ma lafiya.
To ba dukansu ba ne, akwai na Allah, amma masharrantar sun musu yawa. In za su faɗa sai su yi a hankali, wai ka aji wata rana za ku fito. Jama'a, akwai wani annabi bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Kar kowa ya ƙara su da baka ya ce Alhaji Sani komai ya faɗa sai a ga yayi. Ba ni ba ne, addu'a Allah ce in mun yi zai amsa. Muka yi gaba ɗaya, ya amsa mana gaba ɗaya. Ba ni ɗaya ya amsawa ba, dukan mu ne.
Allah ya saka mana.
Ko ku ƙara faɗan haka.
Allah ya saka.
La nabiyya ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam.
Saka da
Idan kuka fara cewa watakila annabi, watakila annabi, kun zama kiristoci kenan. Sai za ka samu ƙaton makaryaci sai ce prophecy, prophecy. Suka ce sun yi prophecy, wai Allah ya gaya musu Peter Obi zai ci. Prophecy ku ya waɗi, kun yi ƙarya. Wata kirista ta musulunta shekaran jiya.
Allahu Akbar.
To zuwa ka ce me yasa za ta ga musulunta? Ta ce an ce musu prophecy kirista ya ce musu Peter Obi ne zai ci, ta gane Allah baya tare da su, ta musulunta da ido. Kuma wata inyamura a ƙasarsu ta zo ta ce to Yesu, in baka ba da Peter Obi ba, ta ce za ta bar Yesu. Ta ce gashi an kada su, Yesu ka zo ka ba Peter Obi, in baka ba Peter Obi ba za ta bar Yesu. Ƙarya suka muke, ba Annabi Isa ne ya sa ku ba, barayi ne suke ce suna magana da Allah, ƙarya suke.
Allah.
Ku musulunta sun cuce ku, ya fi so kam sun ce ku gaba kowa yawa. To kun gani. To jama'a, cikin malamai ahlus sunna a zamanin tun daga zuwan Turawa zuwa yanzu, wa muka sani ya fi a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi? Mun yadda malami ne.
Tabbas.
A cikin almajiransa wa ya kai kama a Sheikh Ismaila Idris? Mun yadda malamai ne. To a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi da ya zo ya ce siyasa addini ce, mahimmancinta a gurin mutum ya fi mahimmancin sallah, don sallah ta shafe shi shi kadai, siyasa ta shafi kowa da kowa. Idan siyasa ta faɗi, za a rusa masallaci.
Haka ne.
In an rusa masallaci, za a kashe masallata.
Allahu Akbar.
Ya ce saboda haka in an zo da ƙuri'a, wanda yana da ƙuri'a ya ƙi jefawa ya ridda.
Allahu Akbar.
Inji Sheikh Alhaj Abubakar Mahmud Gumi. Ni ne na gaba ji. Dan Allah yan yanar gizo ku sa kowa ya gani. Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud ya ce in kana da ƙuri'a ka ƙi jefawa, ga musulmi ga kafirai an fito, to ka ridda.
La hawla wala quwwata.
Ya faɗa da ilimi ko da jahilci. Allazina in makkannahum fil ardi.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
Ya Allah ka yafe ni, alaran ma ka yafe ni, ina tsakiyar yaƙi na bigi kirjinka.
Allahu Akbar.
Ka yafe ni.
Allahu Akbar. Allah ya ce mana.
Allah yana nuna
Allahu Akbar.
musulmi managarta masu imanin gaskiya a gurin Allah.
Allazina in
Allah ya ce allazina su ne waɗanda in makkannahum fil ardi, muka ba su mulki cikin ƙasa, za su gina addini.
Allahu Akbar.
Aqamus salata, za su tsayar da sallah.
Atawus.
Wa atu zakata, za su bayar da zakka.
Amaru bil ma'ruf.
Wannan duk hayaniyar duniyar nan da kuke gani, wata ran yanzu kowa ba bayan ba mana.
Allahu Akbar.
Mun koma ga Allah, wata ran yanzu an gama hisabi.
Allahu Akbar.
Walillahi aqibatul umur.
Wa amaru bil ma'ruf.
Wa amaru bil ma'ruf, suka yi wa'azi, suna umarni da abin da aka sani a shari'a.
Wa nahaw anil munkar.
Wani hawa anil munkar, su hana mutane abin da ba kyau. Za a iya tsaye da sallah ba karatu?
La abada.
Ina karatu ga wanda bai Fatiha ba?
Babu.
To shugabannin musulunci, mun ba ku ƙuri'a, ku.
Gyara ma'aikatar ilimin musulunci.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Jama'ar mu su iya karatun Alƙur'ani. Yana karatun Alƙur'ani ga ɗan siyasar da aka ce ya zo zai kirari wai yana karantar da mutanen jiharsa, ya ce su a jiharsu akwai wanda ya haddace izu 80 ma. O'o, jahilci ba kyau. Shi ne ya ji haushin wai an taimaka mana a Fortune University, sai ya ce wai an taimaka da kuɗin sata.
La hawla wala quwwata illa billah.
To kai da Allah.
Allah sarki.
Daidai ne musulmi ya faɗa haka?
La khata'un.
Akwai wanda wai ya yi su wanda baka ya faɗa haka, yana baƙin ciki Fortune University. Allah ka gina mana Fortune University.
Amin ya Sheikh.
Sha'a man sha'a au aba.
Allah.
Yawa. To idan ba a buɗe makarantu an san addinin musulunci ba, za a san raka'o'in farilla alwala? Yan tsalle-tsalle nan, wani an kira shi profesa ma, in ka zo ka ce profesa, profesa, farillan alwala nawa ne? Sai ce maka 17. Menene? Amma in ya tashi ya dinga ce zama ka ce ya ce kaza, wau a Alƙur'ani guda dubu kaza ne, ra guda dubu kaza ne. Kana taba shi a ƙawa'idi ta ja ya faɗi.
Allahu akbar.
Allah kiyaye mana girman kai. Allah kiyaye mana da'awar ilimi babu.
Amin.
A ce wai mutum ya yi karatu, wai ya yi karatu, wai shi bai taɓa ganin inda aka ce a samu mataimaki ba. Wai annabi ai bai da mataimaki, wai Sayyidina Umar ai bai da mataimaki, wai Sayyidina Abubakar ai bai da mataimaki. To na ce a koma makaranta, an zazzage ni. Ni a iya karatun da na yi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq sai da ya nuna duk shugaban da Allah yake nufinsa da alheri yana ba shi waziri sidiqin, mataimaki na gaskiya.
Allah. Gaskiya.
Kamar ni da Malam Sa'idu, kamar a da ni da Malam Yusuf Sambo, wanda nake fata ya dawo dan ni ban rabu da shi ba.
Allah. Allah akbar. Alhamdulillah. Saka da alkhairi.
Allah ke bayi.
Amin malam.
Ni da nace yi karatu, ni ban bata maka rai ba.
Allah sarki.
Kai kake cewa mutane su yi karatu, dan na ce kai karatu daidai ne yanzu, daidai ne 'ya'yan Malam Sa'idu su zage ni, daidai ne 'ya'yana su zagi Malam Sa'idu, daidai ne 'ya'yan Malam Yusuf Sambo su zage ni, daidai ne 'ya'yana su zagi Malam Yusuf Sambo, daidai ne 'ya'yana su zagi Malam Balalau? Kai, wata rigimar tafi ƙarfinka.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
In kai ne sarkin wawaye, a zo a samu rigima da babanka da mahaifiyarka, ka zo ka kama ɗaya ka ce da shi kake ka ga ka gani.
Allah. Sarki. Allah. Allah.
Da uwa da uba suna rigima, ɗa ya zo ya zagi baban ko ya zagi uwar, yayi?
Allah malam.
'Ya'yan Malam Yusuf zama za su zage ni?
Sarki.
Ba su yi daidai ba sun yi, in ba su yi ba kuma kan su yi.
Allah.
Ban yadda ba. Mai sauraron wa'azina, mai so na da ‘'ya'yana da matana da masu goyon bayan addinin Allah, addinin musulunci da na kira, don girman Allah kar ku zaƙi Sheikh Yusuf Sambo.
Har abada.
Tsayayyen namiji ne, mai ƙwazo ne.
Allahu akbar. Gaskiya.
Yana da wuyar ganewa ne.
Allah sarki.
Sai da haƙuri.
Allahu akbar.
In ya gane kuma zai yarda.
Allahu akbar.
Bai gane fasarar waziru ba.
Allah sarki.
Sai zo zai ja ayar Alƙur'ani. Wani ya tambaye sa, ya ce duk inda wanda ya san ana yin shugaba a mar mataimaki ya faɗa. Sai wani ya tashi a gurin, Allah ya sa ya tashi, sai ya ce Annabi Musa da Annabi Haruna.
Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi.
To wannan ayar ta Alƙur'ani ce ko? To Malam Yusuf Sambo, ka koma makaranta. Ayar nan ta Alƙur'ani. Annabi Musa, wanda ba dama musulmi ya tuhumi basira Annabi Musa, ba dama ya ce bai san addini ba, ya yi addu'a, ya roƙi Allah, ya ce waje alli waziran.
Babu. Ahli.
Ka sanya mun mataimaki min ahali, daga ahalina.
Allahu akbar. Allah. Haruna.
A Alqur'ani sai ya kira mataimakin da yake so a sama, sai ce Haruna Akhi, dan uwana na addini.
Akhi. Allahu akbar.
Kai Tinubu, Allah ya maka albarka tun da ka sa mataimakinka dan uwanka na addini.
Allahu akbar.
To kai da aka zo ka damar aya, sai ya ce wazir wadali waziran, saura fasara shiru, waziran, saura fasara shiru, waziran, saura fasara shiru, koma makaranta. Namar bulala namar akan ba na sansa, dawo gida. Kai mutumin kirki ne, Malam Yusuf Sambo, wanda dai ya zage shi ban yafe mar ba.
Allahu akbar. Saka ma da alkhairi.
Ma zaidu, ku tara 'ya'yanku duk malama da Allah, ko wani ya samu saɓani da wani, kada 'ya'yan su zage mu.
Allahu akbar.
Kada mu zagi wasu. Wannan ba tarbiyyar Islam ba ce.
Allahu akbar. Kai wala Allah saka ma.
Dai ba ko yaran cirba ne suka zo kana zagin wanda yake gaba da kai. Cir ya zagi musulmi, sai ya ce wai yana son aljanna. Yan luwaɗi ba sa shiga aljanna, cir. Kuna ji? Kun san dai da sauran ƙarfin. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Kiristoci marasa son Najeriya an haɗi.